إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis 15 daren Juma'a 16 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana shekara 1447 daidai, wanda ya mafaka da 6 ga watan 11 miladiya shekara 2025 in sahha. Wannan masallaci mai albarka, masallacin mai girma marigayi sarkin Kofan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh da Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan, wanda shi ne muftil am gajin da ga satin can da ya gabata aka ba shi wannan matsayi, babban mai bada fatawa na ƙasar Saudiya. Allah ya ƙara ma rawayin shi albarka. Satin da ya gabata wancan mun karkare babi fasali na biyar a babi na uku cikin jerin babuka guda huɗu da ya kawo a littafin. Mun gama magana akan nukuta ta biyu, masaban Ahlus sunna wal jama'a, matsayin Ahlus sunna dangane da abin da ya gudana tsakanin sahabbai na rashin fahimta da rikici, musamman musamman abin da ya faru tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan a gefe guda da kuma Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yadda, a gefe guda. Za mu tashi fasali na shida a babi na uku. Malam ya ce fil nahyi an sabbi sahaba wa a'immatul huda. Wannan babi malam zai tattauna mana matsala hani da shari'a ta yi dangane da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce zagi a mahanga ta shari'a ya sha bamban da zagi a mahanga ta Bahaushe. In ka ce an ce wane ya zage ni, to ya ce kazanka kenan. Kazanka shine Bahaushe yake cewa zagi, ko sai na ci kazanka, ambaci uwa ko uba ko shi wannan shi ke ɗauka zagi. Misali, saboda ma'anan ya fitowa fili, mutum ya kalli mutum ya ce ubanka, ko zan ci ubanka, ko don ubanka, ko don uwarka, ko don uwanka, ko abin da ya kama da haka. Wannan shine Bahaushe ke ɗauka matsayin zagi. To ita kalma ta zagi a mahanga ta shari'a shine dukkan wata kalma da in ka jingina ma mutum zaka aibata shi. Dukkan wani kalma wanda yake siffatuwa da shi aibi ne, sai ka jingina ma mutum ta yadda zaka muzanta shi da wannan kalma, ka rushe darajar shi da mutuncin shi, ƙimar da yake da shi ka saukar. To wannan shine zagi, shine aibatawa da muzantawa da duk wani abin da ke ɗaukar ma'anan wulaƙanci da naƙasa daraja da alfarma masu alfarma ko mutane ko ‘yan uwa musulmi, shi ake ce ma zagi. Saboda haka duk wata kalma da zaka jingina ta ta zama aibi ga mutum, to shi ake magana a nan. Kenan za mu ji hali da shari'a ta yi ta jingina mummunan kalma wadda zai taɓa mutunci da darajar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su kaɗai ba, wa a'immatul huda da manya-manyan shugabanni jagorori na shari'a, tun daga tabi'ai waɗanda suka karatu A bayan, a gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manyan tabi'an da 'yan tsakiyansu da na ƙasa. Haka nan da tabi'ut tabi'ina, waɗanda su kuma ba su ga sahabbai ba, sun ga dai waɗanda suka ga sahabbai, su ma da ɗabaƙansu ta farko da ta tsakiyar da ta ƙasan. Sannan kuma da waɗanda suka zauna da waɗanda suka zauna da waɗanda suka zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga su ba tabi'ai ba kenan, ba tabi'ut tabi'ina ba, su dai sun yi karatu a wurin tabi'ut tabi'ina, su Malik, su Shafi'i, su Abu Hanifa da sauransu. An gane, su 'yan ƙarni na baya-baya kaman uku zuwa ƙarni na huɗu kenan a taƙaice, ɗaya, biyu, uku, ƙarni na huɗu. To wayannan da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, dukkan waɗanda suka hau kan tafarki irin nasu, tafarkin da manzo Allah ya rayu da sahabbai, sahabbai suka rayu da tabi'ai, tabi'i tabi'i da suka rayu da tabi'ai a kai, su ma waɗanda suka biyo bayan su suka rayu da su a kai, haka haka duk yadda aka samu generation, matuƙar suna kan wannan tsarin, to su ake ce ma a'immatul huda, shugabanni na shari'a, wanda idan sun tashi kiranka za su kira ka ne zuwa ga sak, zuwa ga me? Sak, ba haddaji ba. Me nake nufi? Zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kenan za su kira ka ne zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da kuma tsayuwa akan bauta ma Allah Maɗaukakin sarki da abin da manzon Allah ya karanta su. Ba daɗi ba ƙari. Babu wani da za a kira ka zuwa gare shi wadda ba Allah ba, kuma babu wani wadda za a ce ka karɓi tsarin bauta daga gurin shi wadda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a'immatul huda suna kira ne a bisa wannan tsari din. Wannan shine manhajinsu, shine tafarkinsu. Shi yasa suka zama a'immatul huda. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ma mutanen duniya shela. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi, kace wannan ita ce tafarki na. Kenan da'awa, kiran mutane da jan hankalinsu da nusar da su zuwa ga abin da za su sa su samu tsira a duniya da lahira, wanda manzon Allah ya zo yake ta gwagwarmaya hawa da sauka a kai, to shine fa tafarkin shi. Kira zuwa ga wa? Zuwa ga Allah, ba kira zuwa ga karan kansa ba. Sai ce adahu ila Allah, sai ce ala basiratin, akan tabbas. Sai ce ana wa manittaba'ani. Haka akan tsarin da yake kai kenan, ni da duk waɗanda suka bi ni. Kaga duk wanda ya kauce ma wannan tafarkin, kaga kenan ba ya bi sahun Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya ɗiba daji ne, ya nufi daji ne, ba shi ba kuma samun tsira. Sun yi hannun riga tare da shi tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matakar bai rayu akan wannan ba. Saboda haka wajibi ne a rayu akan abin da waɗancan magabata suka rayu akai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka wannan shine tsarin, shine manhajin Alqur'ani, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa fahimtar waɗancan shugabannin shari'a ɗin. Duk in ka kauce musu, ka yayi wani abu, to Allah ya ce ya barka da abin da ka yaya, sai ya jibinta maka abin da ka jibinta ma kanka, sai Allah ya bakka da tsiyarka. Dan khairul huda huda Muhammadin ne sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ba shiryan Annabi ba, to sai Allah ya bakka da tsiyarka. Ta yaya zai zama tsiya? Ai an ce ya ce wa nuslihi jahannama. Bayan ya baka da kayan tsiyarka, ai kaga ba za ta yi maka amfani ba. Dan Allah ya ce abin da zai bi baya shine mu kona shi a wutar jahannama. Kaga ko duk abin da ka runguma Ya zama ka sakamakon shi wuta, ai kaga tsiya ce. Ta'ala ya ce wa sa'at masira. Allah ya sa a ci kukuye mutum a jefa shi a wutar jahannama, makoma ta yi muni. Allah ya tsere mu da azabar wuta. Yasa wajibi ne sai an samu wannan saɗin a la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. In ka samu wannan, kayi biyu, cikon na ukun dole kai addini yadda waɗannan suka yi, kar ka saba musu. Dole ka fahimci Qur'anin, ka fahimci sunnan yadda suka fahimta. Dole ka gudanar da rayuwanka wurin mu'amalantar Alkur'ani da sunnan Annabi yadda suka fahimta, suka mu'amalanta, suka gudanar rayuwarsu akai. Ba ka sauka daga tsarin da suka fahimci Alkur'ani ko suka fahimci sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne madubi na al'umman da suka biyo bayansu, kamar yadda manzon Allah shine madubi na dukkan al'ummu gaba ɗaya. To abinda ya faɗa a gaban sahabbai, suka tambaya, suke musu bayani, sahabbai suka yi mana ƙasansu bayani, su ma suka yi bayani, to da wannan tsarin shi za ka bi. Kana cewa za ka ije fahimtar magabata ka ɗauki naka daban, to shi kenan daga nan mutum ya shiga uwa duniya. Imana duk kuma wanda ya shiga uwa duniya, ai kaga ya lalace. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa idan ka ja aka ja, ka ce kaza aka ce kaza, me dalili ka ce gashi, me dalili ka ce gashi, ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, sai a ce to kawo cikin magabata wanda yake da wannan fahimtar. Shikenan idan ka kawo, shikenan sai a sallama maka. Amma in babu, sai a ce to ai ga abin da magabata suka tafi akai, to kai abin da ya kamata ka saki naka ka kama nasu, saboda su ke kusa da shiriyan, su suka fahimci shiriyan fahimta na hakika. Saboda ka za ka karɓa, za ka tafi a bisa tsarin yadda su suka fahimci shari'a, ba ka saba musu, ya zama ka tafi daidai. Malam ya ce annahi an sabbi sahaba, ya ce hani dangane da zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce min usuli ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine kubutan zuciyarsu da harshen su dangane da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan zuciyarsu ya kuɓuta daga mummunan kulli da kudiri akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani hikidu, babu wani kiyayya, babu hasada, babu gaba, babu wani kiyayya da mummunan kudiri a zuciyarsu game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba za a ambaci sunan wani sahabi ba ka jiransu ya ɓaci, ba za a ce sahabi wani su ji sun ji haushi ba, ba za a ce sai na Abakar su jiransu ya yi baki ba, ba za a ce Umar su jiransu ya ɓaci ba, balle har bakinsu ya furta wani magana mummuna a kansu. Ba za su yi haka ba. Wannan ahalus sunna kenan. In an faɗi sabon Annabi sai su ji daɗi, kamar yadda in an ambaci babanka za ka ji daɗi. Dan ba su sabon Annabi iyayen muminai ne, iyayen al'umman Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk ɗan kirki in aka faɗi baban shi sai ya ji daɗi. Haka ne ko? Saboda haka harshen su ya kuɓuta, haka nan zukatansu sun kuɓuta dangane da mummunan kulli da mummunan lafazi akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce kama wasafahum Allahu bidhalika, kamar yadda Ubangiji Allah ya siffata su da wannan sifa din na kubutan zuciya da harshe akan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Hashr, ya ce walladheena ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan su, suka zo bayan sahabbai kenan, tabi'ai, tabi'u tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, har zuwa yau, har gobe, har jibi, har gata, wanda suke tafi akan wannan tsarin da Annabi ya girke, da yake faɗi a cikin hadisi cewa al'umman Yahuda sun kashi 71, 70 wuta ne, ɗaya ne ɗaya kaɗai aljanna. Nasara sun kasu 72, 71 wuta ne, ɗaya ne kaɗai aljanna. Ya ce shi kuma al'umman shi da da'awar musulunci za su kasu kashi 73, kuma kowane kaso yana da'awar musulmi ne fa. Wannan kaso 70 ɗin kowanne fa shi yana da'awar shi musulmi ne, kuma shi ne wanda zai shiga aljanna, waninsa yana ganin ya kauce hanya. Haka za a zo a rabu, kowa ya kama abin da ya kama ya riƙe, ya zama kowa yana da gwanin shi a hannu, kuma duk wani ba gwanin da ba nashi ba yana ganin ba za a kai labari. Yadda ka san dai mushrikan Makka, wasu ka riƙi Lata, Suka ce in ba Lata ba banza ne kowa, duk wani abin bauta. Wasu suka riƙe Uzza, suka ce ita ce, in ba ita ba kuma duk wani abin bauta banza ne. Wasu suka ce Almanata ita ce, in ba Manata ba duk sauran yagi ne. Kowa sai ya zama yana alfahari da abin da ya riƙa a hannunsa, kuma wadda ba nashi ba yana ganin a'a, wannan bai cancanta ba, bai kamata ba, bai kai ba, bai kai ba. To kaga an samu fashal kenan, an samu ikhtilaf, an samu tafarruq. Abinda Ubangiji ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kaga kenan an saba ma wannan nasu. To menene hablillah? Ita ce la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah, ita ce musulunci. Shine kowa ya ije komai ya kama Allah. To in kowa ya ije ya kama Allah, ba kaga za a haɗu ba kenan? Ina ka fito? Allah. Kai ma fa Allah. Ina za ka? Allah. Ina za ni? Allah. Shikenan. Amma ina ka fito? Jujin yan labu. Ina na fito? Saƙon kulkuli. Ina ka fito? Tudun Gauɗe. Ina ka fito? Kamfanin Fate. Ka kowa da inda ya fito. To kar a samu haka, ya zama tushen mu ɗaya, tafiyar mu ta addini akan tsari guda ɗaya, inda za mu ɗaya, shikenan. Kaga sai duniya ta zauna lafiya, sai a zama abu guda ɗaya, kamar yadda sabon Annabi sallallahu suka rayu. Kaga manzo Allah ya same su kabilu ne daban-daban, akwai bala'in kishi irin na jahiliya, ba ga maciji, amma da musulunci ya zo fa sai suka dunkule. Gani musulunci ne ya haɗa su. Yasa Ubangiji ta'ala yake faɗe, ya ce da za ka tattara dukiya ta duniya gaba ɗaya ka miƙa musu a hannunsu, ba zai haɗa su ba. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za ka ciyar da abin da ke dukiyin ƙasa gaba ɗaya ka ba su, to wannan ba zai sa zukatansu su haɗu ba. Haɗuwar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗuwa ne na gangan jiki da zuciya a lokaci guda. Walakin Allah allafa baina qulubihim, sai dai Allah shine ya haɗa tsakanin zuciyarsu. Da musulunci ya zo shikenan sai kowa ya manta da ko shi wane ne, sai aka haɗa a turba ta musulunci. Shikenan sai suka zama abu guda ɗaya, sai suka waye gari ƴan uwan juna, suka waye gari jiki ɗaya, zuciya ɗaya, duk da kawuna daban-daban, amma zuciyar ƙwara ɗaya ne. Saboda me? Suna da manufa ƙwara ɗaya. Menene manufar? Kaɗaita Allah da bauta. A kai suka haɗu. Yanzu in ka je aji, in ka je makaranta, sai ka shiga aji, sai ka ga ɗalibai kowa daga inda ya fito, amma abu ɗaya suke yi, abu ɗaya suke yi. Ga malamai kowa daban-daban, amma dukkansu sun tattaru ne saboda su cimma guri ɗaya, su karantar da wa, su ilmantar da ɗalibansu. Sai ka ga su sun zo da wurare daban-daban, wasu ma yare daban-daban, amma yanzu sun haɗu za su yi aiki, sai ga babu saɓani tsakaninsu. Saboda me? Saboda sun yadda su tafi a wannan tsari a bisa wannan manufa. In ka ga an samu matsala, to an samu wake ne a cikin me, a cikin gari. Shikenan sai kaga ana tafiya a hargitse. Amma in dai duka ma'aunifan ɗaya ne, to zaka ga cikin sauƙi za a gudanar da komai da komai. Allah maɗaukakin sarki ya siffata su da wannan sifa ɗin. Wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan su, a bayan sahabbai kenan, kaga su ne waɗanda suka rayu a bisa wancan tafarki. Yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana. Da suka buɗe baki za su yi addu'a, sai suka fara makawunansu, ya Allah ka gafarta mana, Allah ya mana gafara. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah ka yi gafara ga ƴan uwanmu waɗanda suka gabace mu da imani. Kaga ko ai duk wanda zaka yi mai addu'a ka ce Allah ya mishi gafara, kaga akwai ƙauna da soyayya. Baka da wani kulli mummuna a zuciyarka, shi yasa har bakinka ya furta. An samu dacewa tsakanin harshe da zuci akan su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga addu'a suke musu. To me yasa suke musu wannan addu'a? Saboda Ahlus sunna suna da tabbaci da yaqini aqidar su cewa sabon Annabi ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure, Suna yin kuskure, sai dai su kuskurensu ba kamar irin namu ba ne na ganganci, na da gangar da jahilci ko abin da ya kama da haka. Gane kuskurensu ta akwai wata hikima daga Ubangiji ta'ala da ya kaddara ma su yi kuskuren saboda fitar da wani hukunci, saboda idan ba su yi ba hukuncin ba zai bayyana ba. Ɗaya kenan. Kuma na biyu, su suna da wani daraja da falala sama da mu, saboda kuskuren da suka yi magfurin ne, Allah ya musu alƙawarin gafara. Allah ya musu alƙawarin gafara da nassan Alkur'ani. Wasu su ba su da wannan alƙawarin, mu ba mu da shi yaki, sai dai mu ta fafutuka muna neman ba mi na mu ta fafutuka Allah ya gafarta mana. Amma su suna da wannan, sun ciri tuta, sun tsere masa'a, sun tsere matsara. Wallahi ko hulansu ba za a tsinta ba a yau dai, ba mai tsintan hulan sahabi wallahi. Da Bahaushe ya ce na gaba ya gaba, na baya sai tsintan hula. Da billahi lazi ba mai tsintan sa hulan sahabi. Inda wa'inda suka tsinta to su Malik ne, su Shafi'i, su Imam Ahmad bin Hanbal, su suka tsinci hulunan sabon suka sa a kansu. To kuma wa aka bari? Karni biyar ya zo, karni na shida ya zo, na bakwai su ɗan Ibn Taymiyya, su Ibn al-Qayyim sun zo sun wuce, su Ibn Kathir sun zo sun wuce, an gane, su Ibn Hajar sun zo sun wuce. Haka fa aka yi tafiya da baya da baya da baya har aka zo nan. To kai ko ƙuran ma za ka ga ɗuriyarta a yau ba mai ko ƙuran alamar inda suka ba, wallahi ba mai gani. Saboda haka daga yanzu, daga nan ai sai ka fahimta duk wani da ya zo yana sukan sabon annabi, duk abin da ya faɗa to kan shi yake gaya ma, kan shi yake gaya ma. Kamar mutum ya zo yana fitsari ne a fako, kaga kan shi zai dawo ma. Duk wani wanda ya faɗi mummunan magana ga sahabin annabi, to kawai ka ce back to sender, kan shi yake gaya ma. Wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Ubangiji kada ka sanya mana wani kiyayya da gaba da mummunan kulli a zukatanmu game da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lillazina amanu, wayanda suka ga waɗanda suka yi imani. To wai idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, aka kira mutane bi ismil iman, wai da wa ake? Da wa alqur'ani ya magana kai tsaye? Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ya ce ya ayyuhal ladina amanu, in ka ce sahabbai ne, ka rantse ba za ka yi kafara ba, da su ake, saboda su qur'ani yake magana kai tsaye, da su yake magana. Sai waɗanda suka biyo bayan su, albarkacin kaza ka dangare ya sha ruwan kasko. Yanzu duk albarkacin su muke ci. Allah ya sanya mu cikin masu imanin. Saboda haka in aka ce waɗanda suka yi imani, al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba wanda za kwakwalwanka za ta fara kawo su sai su sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma imani ɗan gaske, imani ɗan gaske, ba jabu ba, ba laɓa-laɓan imani ba. Su suka imani, imani hakikanin imani. Shi yasa a nassin hadisi na Imam Hakim da ya ruwaito, ya ce hadisi ne sahihi, Imam Zahabi ya mishi muwafaka, yake cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala ikhtarani, lalle Allah bai girma da ɗaukaka ya zaɓe ni, in jiwa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce mishi al-mukhtar, zaɓaɓɓe, al-mustafa, zaɓaɓɓe kuma a cikin zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu. In za mu kwatanta, ba wai zaɓin yadda aka zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zaɓaɓɓu. Yanzu ya za ka fahimci haka? Ya za ka fahimci haka? Mu koma baya kaɗan, lokacin da duniya na kwance bata fara tsalle ba. Da in za a yi sha'ani, aka zo da huhun goro guda nawa? Aƙalla ɗaya ko biyu. Kuma in aka fasa, ba akwai marsa ba? Na'am, akwai marsa manya-manya. In aka zaɓa manyan, to a cikin manyan kuma ba za ka ga wasu manya ba? Na'am, To in ka tara manyan, ai sai kaga wani ya fi kowanne girma a ciki, ya fi kowanne nagarta. Ko? Kaga yadda ake tacewa a zaɓe nan, a zaɓe nan, a zaɓe nan, har a ciro wanda ya fi kowanne nagarta a ciki. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya tara al'umma bayansa gaba ɗaya, ya tace annabawa da manzanni a cikinsu wanda zukatansu ya fi kowanne zukata tsarki. Sannan a ciki ya zaɓi manzanni wanda su kuma sun bi annabawa daraja. Sannan a cikin manzannin ya cire wasu guda biyar, su ne ulul azmi: Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, sannan mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. A cikin biyar ɗin nan aka sake tacewa aka tsaba biyu sun fi sauran ukun daraja, Annabi Ibrahim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikinsu aka fitar da guda ɗaya, shine sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ya zama al-Mustafa, zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu. Duk duniya Allah bai taɓa yin halitta kamar shi ba, bai yi ba, ba a yi ba wallahi, kuma ba za a yi ba bayan shi sallallahu alaihi wasallam. A nagarta, a daraja, babu, shi kaɗai ne tilo, ba yi ba, ba kuma za a yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa ya ce Ubangiji Allah ya zaɓe ni, da ya zaɓe ni sai aka koma kuma sauran al'ummu, ya ce waktara li ashaban, Ubangiji Allah ya zaɓan mun sahabbai, abokai wanda zan rayu da su, su taimaka mini wurin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Waja'alani minhum wizara, ya sanya mini daga cikinsu wazirai, wa ansaran, da mataimaka. Ka ji ko? Su waye waziran Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na'am, su wane ne? Ga su nan guda huɗu: Khulafa'ur Rashidin, Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum. Su ne suka hau gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, karagan shi na shugabanci a baya nan. Lokacin da ya tafi gidan tsira ya huta sallallahu alaihi wasallam, da ya zaƙi ila rafiqil a'la, yayi wannan zaɓin, sai na Abubakar ya hau karagan. Bayan da ya rasu, sai na Umar ya hau a matsayin halifan manzon Allah. Bayan da ya rasu, sai na Usman ya hau a matsayin halifan manzon Allah. Bayan da ya rasu, sai na aka kashe shi ya shahada, shi ma Umar ya shahada, aka kashe shi ya shahada. Sannan sai na Ali bin Abi Talib shi ma ya hau a matsayin halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk shi ma da ya zo aka kashe shi ya shahada. To daga nan aka khalifanci ta ƙare, sai imara kuma. Yasa manzon Allah ce halifanci bayana shekara 30 ne, kuma haka aka yi, ba daɗa ba ƙari, ba daɗa ba ƙari. Wa'innan su ne halifofin. Duk waɗanda ba su ba, ba halifofin Annabi ba ne. Duk wanda suka biyo bayan sai na Ali bin Abi Talib ba halifofin Annabi ba ne. Wa'innan su ne waziran. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yake cewa wa ansaran, da mataimaka. Ka kalli irin sai na Abubakar abin da yayi, ka kalli irin abin da sai na Usman yayi da dukiyarsa. Mawadaci ne, amma kuɗin shi ya ƙare kakaf a musulunci ne, wurin yin musulunci hidima. Kalli sai da sana Abubakar ya kwaso dukiyar nashi gaba ɗaya, da manzo Allah ya girki gidauniya. Aka ce to me ka kawo? Ya ce kakaf na ɗibo na kawo ya Rasulullah. Ƴaƴanka fa? Ya ce na bar musu Allah da manzo Allah. Kallon sai na Umar ya je ya raba biyu ne ya kawo rabi. A'a. Har sai da manzo Allah fa ya ba sai na Usman lamuni fa, duk abin da ya Allah ya daga ya yafe mai saboda ciyarwa da aiki da gari. Ka duba, ka duba su Abdurrahman bin Auf, ka duba sauran sahabbai ga sunan da abubuwan da suka yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman sabbahum, duk wanda ya zage su, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya aibata su, ya jingina musu wani magana mummuna wanda zai zubar da mutuncinsu a idan mutane, ya ce fa alaihi na'alatullahi, in ji manzon Allah, ya ce tsinuwan Allah, la'anan Allah ya tabbata a kan shi.
Kalmar la'anu, malamai suka ce nesanta mutum daga rahama kenan. Abinda annabi yake cewa Allah ya nesanta shi daga rahaman shi kenan, ba shi ba rahaman Ubangiji har abada. Ya ce ba Allah kaɗai ba, ya ce wal mala'ikatu, Allah zai sanya mala'iku su tsitsine mishi albarka. Wan nasi ajma'in, haka nan mutanen kirki bayan Allah kakaf za su la'ance shi. Haka annabi ya faɗa, ya ce tsinuwan Allah ya tabbata a kan shi, tsinuwan mala'iku ya tabbata a kan shi, tsinuwan mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai ya tabbata a kan shi. Ya ce la yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati, minhu yawmal qiyamati, Allah baya karɓa daga gare shi ranar alkiyama. Ya ce sarfan, duk wani aiki da nafila da yayi, kowane iri ne, in dai a duniya ya yi shi, dan ba dama ba inda ake aiki sai a duniya, to duk wani abin da ya a duniya Allah baya karɓa na nafila, wala adlun, ko na farilla, duk wani abin da Allah ya wajabta. Kaga sallah, in ya zo yayi aikin banza, Allah bai karɓa, ko silin din inda yayi sallah ba ta ketawa, za a bar mishi kayan shi. Yadda ka san kaza mai kwanci ta zo ta kwanta a ƙasa, ta ɗiba, ta girgiza, ya zube ko, to yana tashi sallan nashi ta zube a nan. Allah bai so, in ji wa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai yi azumi ko, ya sha yiwon banza, ya sha kishin banza. Zai je aikin hajji ko, ya kashe kuɗin banza, ba abinda Allah zai yi bashi, ba abinda Allah zai yi da aikin hajji shi, Allah baya karɓa. Duk wani aiki na nafila, zai fitar da zakka ya bayar, Allah baya so, bai bashi lada. Bai kan ba su ne ba dai rukunan guda nawa? Guda huɗu bayan shahada ko? To wayannan kakan ba wanda zai amfane shi. Su ne dai wajiban wanda balarabin kauyen can ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, zana ya bashi labari. Ya ce bayan su fa sai ya ce za ka yi ta, sai dai za ka yi nafila ko ta ɗauyi. Ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la azidu wala anqus. Bayan wajiban nan, salloli biyar, azumin Ramadan, zakka, aikin hajji so ɗaya na samu dama, bayan su ban ƙara komai. Haka ya juya ya tafi, la azidu wala anqus. Manzo Allah ya ce aflaha in sadaka, ya rabauta, ya dace da aljanna matuƙar ya gaskata abin da ya faɗa, yayi ya tabbatar a aikace, to shikenan. Dama ai ba abin da Allah ya fi so daga bawansa, kamar yadda ta tabbata a cikin hadisul qudsi. An gane da kyau, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftarabtuhu alayhi, ahabbu ilayya kai afwan, mimma aftarabtuhu alayhi. Bawa na baya kusanta zuwa gare ni da wani abun da mafi wanda na fi so fiye da abin da na farlanta masa. To abin da Allah ya wajabta maka kai, shi Allah ya fi so. In kai wajibi sai ka zo na nafila, sai a karɓa, sai a maka ciko inda ka kasa sai ta cika. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Bawa na bai kujewa yana kusanta zuwa gare ni na fulfuli sauran ƙari kuma har sai na so shi. To shi da wajibin da nafilan in yayi, matuƙar yana zagin sahabi, Allah baya karɓa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne na Imam Hakim. Kaga shi yasa bayan Allah na ƙwarai Ahlus sunna suka kuɓuta daga wannan balahirar, suka kama harshen su, suka shiru, suka ɗinke, inda akan sabon annabi ne, zuciyarsu fara fat game da su, ba mugun ƙiyayya kulli da ƙudiri, ba kuma aibatawa. In an ambace su, su ce radiyallahu anhu. Wali ikhwani alladhina sabaquna bil iman, ya Allah kai gafara ga ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. Kaga addu'a kenan ko? Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, kada ka sanya a cikin zukatanmu wani kiyayya daga game da waɗanda suka yi imani, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai rangwame ne ko mai jin kai. Aya ta 10 cikin suratul Hashr, malam ya ce wa ta'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma sun ɗauki wancan gabaran ne, sun hau kan wannan turban ne Ahlus sunna, kubutan harshensu da zuciyarsu akan sabon annabi dan yin ma annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, dan yin ma annabi da'a, dan duk abin da zai fusata manzon Allah to haramun ne ka yi shi. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Yadda za ka yi ma Allah da'a, Irin na makaho da ɗan jagora, haka za ka yi ma manzon Allah. Wallahi in kai ma Allah da'a ka saba ma annabi, wallahi ba ka ba rahama Allah. Dole sai ka haɗa. Ai la ilaha illallah ne Muhammadun Rasulullah. Shi yasa duk ka je ka dawo, abu biyu ke shigar da mutum aljanna. Ma za kuntum ta'budun, an gane, ma za ajabtumul mursalun. Ma za kuntum ta'budun, la ilaha illallah kenan. Allah in kuke bauta ma shi kenan. Kuma a bisa wani tsari ya kuka amsa ma manzannin? Mun bi su bi irin na makaho da ɗan jagora, mun yi biya, mun tsaye akan inda suka tsaye da mu, shikenan. Wai kifa inda amrihi wa nahyi, kamar yadda mai ahalari ya faɗa. In kai haka to shikenan ka tsira. Amma wallahi kana saba wannan karatun na ahalari, wai kifa inda amrihi wa nahyi, inda aka umarce ka ka tsallake, inda aka hane ka kai tsallaka dira, to billahi allazi baka ba Rahman Allah aka ba shi. Yasa ba wallahi ba ranan da gari zai waye, rana ta fito ta faɗa, ya zam ka saba ma wannan muqaddiman na mai ahalari kadai, kuma ya zam zaka samu rahama Ubangiji, sai wani hali. Wallahi dolen ka kana buƙatar shi, dole sai kai aiki da shi. Saboda haka in kullun ya kamata mutum ya kakkaɗe, ya mai da shi dictionary shi, ya kamata ka kakkaɗe wannan muqaddima na mai ahalarin, ka haddace shi kullun, ka rinka hararo shi a cikin kwakwalwanka, kana sa shi a cikin aiki. Shi zai saita maka rayuwanka ta addini tsakaninka da Ubangiji kai tsaye, da kuma mu'amala tsakaninka da mene, da al'umma. Saboda in aka samu tsakaninka da Allah sak, aka samu tsakaninka da kuma al'umma wanda kuke rayu da shi akwai matsala, shi ma akwai matsala, akwai matsala. An gaya wa manzo Allah ko ta mata a Madina tsawon dare sallah take, tsawon yini azumi, illa annaha tuzi jirana. Tace me? Manzo Allah ce innaha min ahlin nar, yar wuta ce. Me yasa? Saboda babu alaka tsakaninta mai kyau da yan uwanta. An wuce da gawa aka kausasa zance, manzo Allah ce ta me, ta wajaba. Bayan lokaci aka wuce da wata aka yaba, ya ce ta wajaba. Sabai suka yi bi bahasi, ya ce wanda aka kausasa harshe wuta ta tabbata gare ta, wanda aka kyautata magana akai aljanna. To me zai sa a kyautata harshe in baka zauna da mutane lafiya ba? In ka zauna da mutane lafiya, ai rashin zama da su lafiya ko shi zai sa a kausasa harshe in ka nusu. Su zama ka duk akwai wannan saitin hamma da kafireto da mai ahalar yayi, wala yahillu lahu kaza, wa yuhibu hibsu kaza, wala yahillu lahu kaza, duk ba shi gashi ya kawo ba. Har tsoratar da ɗan musulmi ya ce ka kai kallo irin na ƙurulla wanda zaka cutar shi, ya ce haramun ne ka yi. Izgilanci kakkai mashi, zagin shi kakkai, ba ka ba ne, duk ya kawo wa'innan. Saboda haka dole sai mun tattara yau mu a bisa wannan tsarin. Kuma dukkan wannan muqaddima wallahi daga Qur'ani ne sai hadisi ya fasara da harshe mai sauƙi wanda ni da kai a matsayin ƙananan almajirai za mu iya ganewa cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka yin ma annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, shi yasa su Ahlus sunna suka tsayi akan wannan. Ubangiji manzo Allah yana cewa a cikin nassin hadisin shi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Kenan kada ku aibata su, kada ku faɗi mummunan magana ku jingina musu, kada ku tozarta su, ku muzanta su. Balle saboda tsabar rashin hankali kaji mutum ya zo yana Allah ya tsine musu. To ai kaga wannan shi ake cewa back to sender. Baran gaske duk wanda ya buɗe baki ya zagi sa ya tsine masahabi, to kanshi wallahi yake tsine ma. Billahi allazi kanshi yake tsine ma. A gaya ma. Kaman ka ɗauko tama ne ka aje shi, sai ka ɗauko ƙarfe, ka ɗauko wani abu, ina akwai wani kamar rodi ko na mota ne ko na irin manyan mota, za ka gan shi kamar rodi a nannaɗe ko sai ka ɗaga da ƙarfi, yana da wani ƙulu a can ƙarke da nan, sai ka buga ma wannan rodin a fusa, za ka buge shi, in ya buga ba zai dawo maka ba ne, kai zai dawo ya kwale. To haka shi ya san kana yi, ya san kana yi ba, amma kai za ka ji a jikinka, dan kana bugawa zai dawo ne, in ya dawo kuma kai zai sama ya maki. To kamar haka ne. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Manzo Allah ya rantse da wa? Ya rantse da Allah kenan. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban, da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari. Yau ko dutsen Kubaina ne ko dutsen Madarkaci, aka ce daloli ne turmus ye wannan dalan, a ce fi sabilillahi, ka zo ka ce gashi a kwashe ka ba da.
Ai kila mun kawo nesa kusa za a fi ganewa. A ce dutsen Madarkaci dalan daloli ne, ba naira Najeriya yayi ba. Don mun fi gane dala akan ma zinaran ai. Yanzu ba da misali akan abin da muka fi ganewa. To a ce shi ka tara bandir bandir na daloli, bandir bandir na dala dubu dubu, kowane bandir ɗaya pieces ɗaya dala 1000 ne, shi ya bandir 100 aka ije shi, aka tara su suka kai girman dutsen Kufaina. A ce fi sabilillah, sai ka ce a kwashe gaba ɗaya. Maza Allah ya ce to in ka yi ciyar da dutsen Uhudu na zinare kai a matsayinka kai, ya ce ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudd da ɗayansu ya ciyar ba. Wannan muddin nanin da muke auna masara ko shinkafa da azumi mu ba da fidda kai, an gane, wanda muke cika huɗu ya zama sa'i ɗaya, to wannan ƙwara ɗayan ladan da za su ba da su na gero ko dawa ko masara a lokacin ko sha'ir, to kai da ka ba da wannan dalan dalolin ko ka ba da dalan dutsen Uhud na zinari ba zai kai ladan su ba. Kaga ko na gaba ya gaba ko? Dan Allah ga yawon yadda za mu tsinci hulan, ina za mu ganta? Tsinci hulan zai tsintu? Wallahi ba zai tsintu ba. Kaga fa tazaran, kaga tazaran fa zinare fa girman dutsen Hudu, wane Kufaina wane Madarkaci, ka haɗa Kufaina ka haɗa Madarkaci, dutsen Hudu ya lashe. Dutse ne, tafiya ne sosai, dodar za ka yi na sosai sannan ka kai karken shi. Ai na san sarki kun ga dutsen ai. Eh, to ai ka san mun fi gane dalan ne, ai shi yasa na ce mu dan dawo da nesa kusa. Yanzu dutsen Uhud daga nan ya kai zuwa ina? Ya kai zuwa ina akalla? In za ka tafi a tushen shi ka kai ƙarfi zai kai ina? Rufai nan wa? Ana cewa zai kusa samun rufa. Eh? Daga nan in za ka kai ƙarfin shi, ai in kana zuwa Jos samu naka, idan ka wuce dutsen wai ka shiga can kafin ka fara shiga wannan shatale-talen, ba akwai wani ɗan tsauni ba, ba haka za ka dinga shiga cikin shi sai ka yi minti kusan 20 baka fita cikin shi ba. Eh, habboce. To ai nan kawai ɗan wannan tsukin sai ka kusa minti 20, ni sai da ni calculating minti 20 ne sannan sai ka yi ka fite. To ko shi ma misali, to haka dutsen haka dutsen Uhud ƙato ne. To yanzu ka kalla falalan, ka kalli, saboda imanin fa ba ɗaya ba ne, ba zubin ɗaya ba ne wallahi. Manzon Allah ya ce eh da zinarin ba shi ma ba ma zubin ɗaya ba ne. Kaji ba? Shi ma dala akan zinare shi ma kaman yayi ne ai dalan. Shi ma dalan kaman yayi ne in aka kwatanta shi da zinare. To bai wuce fa ka riƙe shi ba, haka ne. To zinare annabi ya faɗa. Zahaban zinari bai kai mudun masara ba ko sha'ir. Muddin nabi ba mudu ɗaya da muke awo ba. Bai kai ba.
Wannan dala, wannan dinarin, ka cika mutum da wannan dinari, ka cika mutum da dinari, ka cika mutum da ba wannan dalar.
To su ma fa ba ma zinarin ba ne ba za su cika ba. In sun ba da masara ne ko gero fa.
Dinari aka ce ba dala.
Kuma su zinare wancan aka ce in ka kawo yanzu ka ba da. Ka gane, ka gane, ka gane kawai sun tafi. Wahala da kai kawai za ka yi yanzu ka ce dole sai ka aibata su.
Ko da misali a ce irin noma a ce ka tafi ba a ce
Eh, ƙwarai, wannan tarin wannan ya ba da. Ƙwarai, shikenan an ce fi sabilillah ka zo da mudu ɗaya na ka zo da mudu ɗaya na masara. Ni kuma na zo da trailer shinkafa. Ai kawai in kai haka sai dai ka su kawai da kai. Misali ma, balle kuma wancan.
To ba maka ji ba ma, manzo Allah ya ce wala nasifahu, ko ma dan rabin sa, amma sake raba biyu. Shi muddin ma a sake raba shi biyu, to bai zai kai ba. Eh. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annujumu amanatun lisama, taurari aminci ne ga sama. Fa idza zahabatun nujum, idan taurari suka tafi, to a ta sama bima tu'adu, sai sama abin da aka yi mata alƙawari ya zo na tsatsagewa da kake cewa da tashin alkiyama kenan. Yace ni ne aminci ga sahabbaina, idan shi ne aminci daga fitina da sassaɓanin zuciya. Shi yasa da Annabi ya zo sai ya haɗa su cif. Ya zo ya same su zaman ƴan murna, amma duk sai ya dawo da su turba ɗaya ya haɗa su cif. Manzo Allah ya ce wai fa idza zahabtu, idan na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, to sai kuma abin da aka yi musu alƙawari sai ya zo na sassaɓawa. Yasa sai aka samu ikhtilaf daban-daban. Yace wa ashabi amanatu li ummati, su kuma sahabbai su ne aminci, ashabai na su ne aminci ga al'umma na ɗin nan. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbai na suka tafi, ata ummati ma yu'aduna, abin da aka yi masu shiri da tanaji al'umma ta sai ya zo musu. An gane da kyau. Ruwaya ce ta Muslim daga Musa al-Ash'ari na fitintunu da sassaɓawa da sauran. Shi yasa duk fitintunun nan sun faru ne karke-karken zamanin sahabbai. Daga nan suka rinka fitowa duk suka tafi. Yasa duk wani fitina ba ta yi kamari ba a wancan ƙurunin mufaddala din, a ƙarnin sahabbai kai afwan, a ƙarni na farko duk sai da sabon Annabi suka tafi, sannan ababuwan suka fara fitowa na canji na soyayyen nan sabanin duk sauransu da sauransu. Allah ya tsare. Saboda ka a taƙaice haramun ne zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan hadisi na Bukhari da Muslim, la tasubu ashabi. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tabarani da isnadi hasan, ya ce idza zikira ashabi fa amsiku. Haka Annabi ya ce idan an buci sahabi na ku yi tsit, idan an buci sahabbai na ku kame, ku yi shiru, kar ku tofa wani abu mummuna game da su. Shi yasa Imamu Zahabi, Allah ya mishi rahama, ya ce fa man ta'ana fihim, duk wanda ya suka cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw sabbahum, ko ya aibata su, ya ce fa qad kharaja min ad-din, ya ce hakika ya fita cikin musulunci, ya fita daga addini. Wa maraka min millatil muslimin, ya fita fit daga tafarkin musulmai. Saboda haka babu yadda zaka zagi sabon Annabi kuma ka zo kwana a matsayin musulmi, bai zai yiwu wallahi, ba zai yiwu ba. Allah ya tsare mu. Lokaci yayi, sai mu tsaya a nan. Wani sati sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Allah madaukakin sarki ya mana tsari daga tangan ƙarfe daga aibata sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabon Annabi iyayenmu ne, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu yarda. Allah madaukakin sarki ya tashe su da babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna gaban mu bin su a baya. Allah madaukakin sarki ya mana gamo da katar ya samu dace. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.